Ba zan bar shi ba, kashi na 14. Mama ta ce, "Eh kam, don na sai faɗa take ta yi, ganin har za a tashi visiting baki zo ba, dan ta ce mana har za ku shiga mota Muhammad ya same ku ya ce mata su tafi, wai zai kai ki daga baya." Rayana ta ce, "Hakan ya ce mata, mama." Mama ta ce, "To me yasa ya hakan kuma? Kai, me yasa bai kai ki ba? Ko da yake halin Muhammad sai shi, Allah dai ya kyauta." A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan cikin kashi na 13, wadda alhamdulillah cikin na 15 ɗin za mu ci gaba da labarin ɗin. Ta faɗi haka ne kawai tare da ɗauko wata ƙaramar leda ta ce, "Kin ga saƙon, amma ban san dai ya aka yi ledar ta yage ba. Bara na cire na sa miki a cikin ledar kayanki." Nan ta ciro kayan ta saka a cikin ledar turaruka da kayan da ta ba wa Rayyana ɗin. Godiya ta yi ta fita da sauri don ta san man ya gama kulewa da jiranta. Lokacin da ta zo sai hira ta samu suna yi shi da mami a mota. Tana shiga ya tada mota suka wuce. Maimakon ya je gida da su, sai wani babban mall ya tafi da su. Shi da mami ne suka shige suka bar Rayyanat a mota. Chocolate da biskit da sweet da drinks suka siyo. Kayan mami kawai aka ɗiba ba kaɗan ba, wadda take zuwa school da su. Bayan su ne suka shigo kawai sai kuma ice cream da aka zo. Tun a mota mami ke shan ice cream ɗinta, wacce ko da suka isa gida ta shanye har ta yi bacci. Suna zuwa gida man ya ɗauki mami da ta yi bacci. Rayyanat kuwa hannunta kayan hannunta kawai ta ɗauka suka yi gida. Shi kuwa man kuku ne ya zo jido kayan da aka siyo ya shigo da su. Rayyanat na shiga ɗakinta ta ɗauki kayan baccinta ta nufi bathroom ta saka, ta fito ninke da waɗanda ta cire ta saka a wardrobe, ta je ta kwanta saboda baccin da take ji. A lokacin man ya shigo ya shimfiɗa mami, ya je ya shigo da kayayyakin da suka siyo, ya kai ledan askirin can gefen durowa ya ajiye. Rayyanat idonsa ne ya kyalla kan ledar Rayyanat da ke ajiye a gun. Zai wuce sai kuma ya tsaya yana kallon farin abin da yake hangowa a ciki. Kai tsaye kai hannu ya ciro kyakkyawar sabuwar farar breziya ne da kuma fanti. Kayan nan ya ciro yana kallon Rayyanat yayin da idanunta a rufe cikin mugun jin kunya, wacce kwata-kwata bata ma lura da su su ne maman Saliha ta sa a ciki ba. Duk a tunaninta farar bes ne Saliha ta siyo mata ta aiko. Muhammad ya ajiye kayan na ya kalli Rayyanat da ta ƙi yadda ta buɗe idon ta, ya ce, "Dama dan ki je ki roƙo waɗannan kayan ne yasa kika bi ni?" Bata buɗe ido ba cewa ta yi, "Ka yi haƙuri, Allah dai ya sauwaƙe na yi roƙo. Roƙo ba halina ba ne." "Ok, idan har ba roƙo kika yi ba, me yasa kika karɓo bayan kuma duk tilin kayan nan da kike da su a cikin akwatunan ki? Ko kuma kina nufi kin murje su ne?" Komai kin ce masa ta yi, hakan yasa ya tafi sai gurin akwatin ta ya buɗe, wadda na underwears ɗinta ne kawai a ciki. Duk abubuwan da suke ciki ba abin da ta yi amfani da shi na kayan auren da ya mata. Iya ƙoƙarin nan kawai da ta yi suna nan komai da komai inda aka sa bes da fanti ne, sai kuma duk bai ga bireziya a ciki ba, sai wata babbar farar leda da ya gani a ƙunshe kayan da bai san menene a cikinsu ba. Buɗe ledan yayi ya zazzage abin da ke ciki. Bisa mamakinsa sai ya ga breziya ne waɗanda ba a ma taɓa amfani da su ba. Ya je ya jawo Rayyana da ya zo gurin akwatin ya nuna mata abubuwan da suke ciki, ya ce, "Duk waɗannan ya aka yi baki amfani da su ba har yanzu? Babu alamar kin taɓa su." Bata ce masa komai ba, hasali ma gefen akwatin mata ƙi yadda ta kalla saboda breziya na ɗaya ne daga cikin yana ɗaya daga cikin abin da ta ce tafi kunyar a gansu a rayuwarta a kayanta. Muhammad kuwa tsawa ya daka mata ya ce, "Ba da ke nake magana ba ne." Tamkar za ta yi kuka ta kalle shi ta ce, Ni ban fara sa breziya ba tukun saboda na yi ƙanƙanta da sawa." Ƙirjinta ya kalla tare da faɗin, "What?" Ya ja tsaki ya ce, "Kin kaji matsalar ba gidajen mutum. Ku da kanku kuke ɓata wa kanku tsari." Sannan ya kalle ta tare da faɗin, "To bara ki ji, daga gobe ki tabbatar da kin fara sakawa. Idan kuma kika ƙi, ni da kaina zan saka miki. Kuma idan kika ƙi ko za ki ga ikon Allah." Daga haka ya fice ya bar ɗakin yayin da Rayyana ta rufe akwatin da underwears ɗinta suke ciki tana ƙunƙuni, ita ba za ta sa wannan abin kunyar ba. Nan ta je ta ɗauki waɗanda Saliha ta aiko mata da su, ta ware su ta ƙare musu kallo, ta yi sauri rufe idonta ta dunƙule waje guda ta tura su cikin akwatin underwears ɗinta. Washe gari da safe Rayyana sai ta fito daga wanka ɗaure da tawul. Da sauri kuwa ta ɗauko hijabinta a wardrobe saboda wadda ta shige da shi ta yi rashin sa'a wurin ɗaukowa ya faɗi ya jiƙe, ta wanke shi baki ɗaya.
Kan ta kai gun wardrobe ɗin Neman ya faɗo ɗakin da sauri. Ta koma ban ɗaki tana faɗin, "Wai me kake haka ne dan Allah, sai ka shigo mutane ɗaki babu sallama?" Bai ce mata ƙala ba. A lokacin ne ya kalli Mami da ke kwance tana sharar bacci, ya ce da Rayyana, "Ki fito ki tashi yarinyar nan ki mata wanka, lokaci yayi." Ta ce, "To ka fita mana sai na fito." Ya ce, "Ki gaya min abin da za ki ɗauko na kawo miki." Ta ce, "Hijabi nake so, yana cikin wardrobe." Ya tashi, a maimakon ya je wardrobe ɗin, ya nufi gun akwati, ya buɗe akwati, ya ciro brazier da fantin da Saliha ta aiko mata, ya je da su har bakin ƙofar, ya ce, "Gashi, karɓa." Ta buɗe ƙofar kaɗan, ta turo hannunta, ya ɗora mata brazier da fanta, ya saurin jefar da su. Ta ce, "Dan Allah me kake haka ne? Ni fa hijabi na ce maka." Ya ɗauko kayan tare da faɗin, "Ki fara sa waɗannan tukunna." "Ni fa ba zan sa wannan abin kunyar ba." Ya ce, "Good, baki tashi fita ba kenan." "Dan Allah ka yi haƙuri, kar mu yi latti." Bai ce komai da ita ba, sai kawai zuwa da ya je ya tada Mami, ya je da ita ƙofar banɗaki, ya ce, "Ki buɗe, ga Mami nan, ki mata wanka." Kaɗan ta buɗe ƙofa ta leƙo, ta hango Mami a tsaye, sannan ta ƙara buɗe ƙofar Mami ta shiga ta rufe. Bai fita ba, zama a wurin ya har ta gama yi wa Mami wanka. Da za ta turo Mami, ta hango shi a kwance akan gadonta, ya yi filo da hannayensa, ya ɗaura ƙafa ɗaya akan ɗaya, yayin da idonsa ke rufe, wadda ga dukkan alama ya soma bacci. Ta raɗa wa Mami magana a kunnenta, "Ki je ki ɗauko min hijabi na, kar ki bari yayanki ya ji motsinki." "To anti." A hankali ta buɗe wardrobe ɗin nan, a sannu a sannu ta hango hijabin Rayyanar da ke sama, bata cimma ko ɗaya ba. Daga nan inda take ta buɗe murya ta ce, "Anti, gurin hijaban naki fa ya mini nisa." Firgice Man ya farka daga ɗan guntun baccin da ya ɗauke shi, wadda kai tsaye idonsa ya faɗa gun Rayyanar da take laɓe a bayan ƙofan banɗaki. Ya ce ta fiddo da kanta, ɗora yatsanta kan lips ɗinta tana faɗin, "Mami ta yi shiru." Tashi zaune ya tare da watsa mata mugun kallo. Ta rufe ƙofa da ƙarfi tana jin haushin haushi mai haɗe da sanyin kuka. Man ya kalli Mami wacce ke faɗin, "Yauwa yaya, ka tashi? Anti ne ke son in ɗauko mata hijabi, ka zo ka ciro mini." Ya limshe ido a hankali ya ware su akan ta, ya je ya ɗauko Vaseline. "Ki je ki ɗauko mai in shafa miki tukun." Nan ta je gun dressing mirror, inda ya tashi ya ciro mata uniform a wardrobe. Bayan ta shafa ne ya bata uniform ta saka tare da komai da taimakon shi. Ya ce to ta je ta karɓo breakfast a gun Koko. Inda Mami na fita, Rayyana ta buɗe banɗaki da sauri ta ɗau, don ta ɗauka Man ya fita ne. Ido huɗu suka yi da shi yayin da ta marerece fuskanta tamkar za ta yi kuka. Ya ce, "Allah ina gaya miki, idan baki sa brazier nan ba, babu inda za ki je." Cikin muryar kuka ta rufe banɗakin take faɗin, "Ni ba zan sa ba wallahi." Bai ce mata komai ba har Mami ta dawo ɗauke da plate biyu, ta ce, "Har da na anti na karɓo." Ya ce, "To shikenan, ki ci naki, idan ta fito za ta ci nata." Ta ce, "Yaya, anti za ta sa mu yi latti, za ta sa mu yi latti fa, ka bata hijabi ta fito." Ya ce, "Ke ba za ki yi latti ba, kina gamawa za a kai ki." Ta ce, "To antin kuma ba?" "Ita ma idan ta shirya za a kai ta." Daga nan Mami ta yi shiru ta yi breakfast ɗinta. Tana gamawa ta ɗauki komatsanta na zuwa school da chocolate da biscuit da drinks ɗinta. Muhammad ya ce, "Kin ɗauki abincin ki ko a gun Koko?" "Eh, na karɓa." "To ki je, direba na jiran ki." "To yaya, amma dan Allah ka ɗauko wa anti hijabinta da sauri ta shirya, kar ta yi latti a mata bulala." "Ta ji yaya." "Na ji mami." Nan ta fita, shi kuma ya tashi ya ɗauki brazier ya je jikin ƙofar ne ya ce, "Ki buɗe, ga hijabin ɗin." Ba musu ta buɗe, ta turo hannunta, sai ji ta ya jawo hannunta ta fito daga toilet ɗin. Ta sa ihu tana ƙoƙarin komawa. Fisgota ya kama yi duk da hannunta yana nan, ya maida hannunta baya baki ɗaya. Ya sa hannunsa ya manna ta a jikin bangon toilet ɗin baki ɗaya. Kuka ta soma yi. Ya ce, "Ba na son jin wannan kukan, me yasa kike ke mutum baya binki da lallama ke abu da ke da nake gaya miki magana kin ki yadda. To ni ba zan iya sa wannan abin kunyan ba, don Allah ka rabu da ni." Ya ce, "Ke ko kunya baki ji da wannan uban ƙirjin naki manya manya, ki ce ba za ki saka brazier ba saboda gidajen ce irin naki? To bara ki ji, ni taimaka miki zan yi, domin idan baki fara sa brazier a yanzu ba, nan gaba za su dawo miki tamkar ledan fiyo wata ne." Turo baki ta yi ta ce, "Ba wani nan kuma, ni Allah ya tsare ni da wannan bakin naka." Tsawa ya buga mata sai da ta tsorata. Ya ce, "Ke dan ubanki, ina magana kina magana, me yasa kika rena ni haka ne kan wai?" A ruɗe ta ƙara Manna jikinta da bango, ya sake daka mata tsawa ce, "Idan har baki gaya mini ba, zan raba ki da tawul ɗin nan kuma in zane ki." Gama faɗar hakan ne ya kai hannu zai fisge tawul ɗin, ta sa ihu ta ce, "Dan Allah kai haƙuri, zan faɗa." Ya ce, "Oh oya, gaya min." Turo bakinta gaba ta ce, "To ai duk kai ka saya abin da nake maka." Da mamaki ya ce, "Ni da kaina? Lallai na yadda kenan. Ko babu komai dai at all ban san ke ɗin yar gidan uban waye ba. Daga haka dai ina dai ganin ki dai a gidan inna ne, shi yasa kike min wannan renin wayo, ko kuma dai kawai gani na da kike yawan yi ne kawo haka?" Ta ce, "Kash kash kash, kashe min mahaifi da kai ne, kuma ba zan barka ba." Ta yi maganan ne a ranta, yayin da a fili kuma ta fashe da kuka, sannan ta ce, "Ni dai ka yi haƙuri ka bar ni na tafi school don Allah." Ya ce, "Ai school ɗin ba hana ki na yi ba, ke ce kike son hana kanki zuwa. Don Allah me yasa kake so ka takura wa rayuwata ne? Ba zan iya sa wannan abin kunyan ba." "Ni kuma zan iya saka miki ai, ni na sa miki ba ke ba." Ta yi saurin cewa, "Ni fa ba haka nake nufi ba." Ya ce, "Kin san na gaya miki duk da baki saba ba, da kaina zan saka miki." Ta ce, "Ba na son shi a jikina." Bai kula ta ba, sai kawai hannunta da ya riƙe yana ƙoƙarin saka mata bireziya, ta yi sauri ta kwasa a guje ya damƙo tawul ɗinta. Ai kuwa nan ya rabu da jikinta, ta sa ihu ta yi bayan shi da gudu, ta ɓuya a bayan shi tana faɗin, "Kar ka juyo, don Allah kar ka juyo, ka ban tawul ɗina." Abin ya ba shi dariya matuƙa, baki ɗaya ta ƙanƙame shi sai roƙonsa take kar ya juyo. Danne dariyarsa yake yi wadda yake tunanin meye kuma ban gani ba bayan a gaban idanuna tawul ɗin ya zame. Ta ce, "Babu abin da ka gani wallahi a jikina, ka ban tawul ɗin kawai." Kai tsaye kawai ta ji ya jawo ta ya manna ta a ƙirjin shi, ya ce, "Wai ke bakinki baya mutuwa ne idan ana magana?" Bata ce masa komai ba sai ƙoƙarin komawa bayansa da take yi domin ta ɓoye, yayin da shi kuma yake ƙoƙarin ƙara manna ta a ƙirjinsa. Ya ce, "Wai menene kike ɓoyewa a jikinki ne? Ke da kanki ƙwailancinki ma ya kai ƙwailanci da ko breziya baki fara sawa ba." Ta ce, "Wallahi wallahi ka san dai ba haka nake ba, ra'ayi ne kawai." "Au haba, ba haka ba ko?" Nan ya kai hannu, "To bara in ji mana in ba haka ba ne." Ya kai hannunsa da wasa zai taɓo ƙirjinta, ta yi saurin buge hannun shi ta ce, "Me yasa kake haka ne? Wai me yasa baka da kunya ne?" Bai kula ta ba sai hannunsa da ya ƙara kaiwa yana yawo da shi a hankali a jikinta. Ji ya take tamkar menene, tamkar zai taɓo ƙirjinta, sai ya wuce zuwa bayanta. Yana zuwa bayanta ya ci gaba da shafowa yayin da Rayana take kuka tana buge hannunsa, sai kawai shi kuma ya ƙi denawa. Abin sai ya zamo mishi kamar abin wasa. Gashi dai ta ƙi yadda ta ɗago kanta daga ƙirjinsa gudun kar ya ga ƙirjinta. Daina wasa ya yi daga jikinta, ya ɗago fuskarta, ya ga hawaye ɓashe ɓashe. Ya ce, "Kin ga, zan yi magana da ke, ba na so kuma ki min tsiwa. Cikin nutsuwa da hankali nake so mu yi magana. Da zaran kin min haka ba zan ƙara takura miki ba. Dole sai kin sa bireziyan nan, kuma ba sai kin sa ba in kika nutsu." "To shikenan, ina jin ka." Sai da ya kai hannunsa ya share mata hawayen fuskanta ya ce, "Duka ba na so ki ƙara kukan nan. Tambaya ta farko, me yasa ba ki son sa bireziya? Kina da wani matsala a ƙirjinki ne?" "A'a, ni kunyar ganinta a jikina nake ji, shi yasa ma ba zan iya sakawa ba." "To shikenan, ba zan ɓoye miki ba. Kina da nonuwa manya kuma kina da su masu kyau. Bai kamata a ce kin bar su ya lalace ba. Don haka ki bar batun kina jin kunya. Kunyan nan ki ajiye shi a gefe, ki ba wa ƙirjinki kulawan da ya dace." Shiru ta yi domin ji take ga baki ɗaya ya gama kashe ta da kunya da zancen, sannan bai damu da jin amsar ta ba, ya sake kallon ta, ya jaye ta, ya ce, "Ki bari in saka miki." Ta ki yarda ta bar jikin shi, don haka sai kawai ƙara ɓoye ƙirjinta take a jikin shi. Ya cire farar suit ɗin da ke jikin shi ya saka mata. Yana mai kallon fuskarta kamar wadda ke neman wani abu a fuskanta ya ce, "Babu zancen zuwa school yau, ke riga da kin yi latti, don in kika ce za ki tafi za a zane ki." Daga haka ya wuce ya bar ta a tsaye, wacce har ya fita kallonsa take, sannan ta kalli rigar da ke jikinta wadda ya saka mata, wadda ke ɗauke da wani irin ƙamshin turare mai daɗi. Fitowa ta yi daga wurin da take ɓoye inda kayanta suke a yashe. Jikin wardrobe ɗin ta buɗe, ta kai hannu jikin wata rigar atamfa wadda za ta ciro, sai kuma bata ciro ta ba, ta rufe wardrobe ɗin. Kawai ji take ta je ta kwanta, ta rufe jikinta da blanket har zuwa wuyanta. Daga nan tana kwanciya ba da jimawa ba bacci ya kwashe ta. Wannan takaitacce kenan, ba zan bar shi ba. Kashi na 14. Mani yana fita ya je ɗakinsa ya tarar da Malika a zaune tana shan 'ya'yan fruit, yana zama gefenta kuwa ta sa masa kankana a baki tare da faɗin, "Ya baka fita ba, ko kun fasa fitan ne?" "Eh, an ɗaga meeting ɗin mu sai zuwa 12." Ta ce, "Okay." Daga haka suka ci gaba da shan fruit suna hiran su. A cikin firin ne ma ne ya ɗauko laptop ɗin shi yake nuna mata kayan jariran da ya gani a Ingila masu kyau wadda ake samun su. Ta ce, "Yaushe za mu je mu siyo?" Ya ce, "Na fi so sai cikin ki ya fara ƙwari za mu je. Idan ya yi ƙwari sosai muka je can, to ba za mu dawo ba sai kin haihu, saboda aiki ne zan ɗan riƙa zuwa." Ta ce, "Babu matsala ai." Ya yi guntun murmushi ya ci gaba da nuna mata wasu kayan jarirai masu kyau. Shi kuwa a ɓangaren Rayyana ta jima kwance abinta tana bacci, ya mata daɗi fiye da kowane lokaci. Man ƙarfe 11:30 ya shigo ɗakinta, sai bacci take. Dube-dube yake ta inda zai hango suit ɗin jaket ɗinsa, wadda har banɗakin ya duba bai ganta ba. Hakan ne yasa ya zo durƙusa dab da ita, ya kai hannunsa ya ɗan yaye blanket ɗin kaɗan, ya ga jaket ɗin na nan a jikinta, hannunta na jikin ƙirjinta, ta kama magamar jaket ɗin nan ta riƙe gam. Ganin hakan ne yasa ya janye hannunta a hankali ya rufe mata boturar, wadda garin hakan ne ya hango ɗan tudun ƙirjinta. Kau da idonsa kawai ya rufa mata blanket ɗin ya fita. Bata tashi baccinta ba sai ƙarfe 1. Ta tashi ta zauna tana mai mamakin baccin da ta yi, ta yadda kuma aka yi mahaɗar rigar nan ya haɗu. Mamakin ta ne matuƙa ta ga an yi mata an haɗa boturan nan ne ta ji faɗuwar gaba, don ta san Muhammad ne ya shigo, ƙila ma ya gane mata jikinta. Ta ji wani irin haushinsa ya kama ta, to me ma ruwansa da ita da zai zo ya samu tana bacci ya yaye mata blanket har ya kai hannunsa ga boturar riga? Ta ja tsaki tare da mamakin wani irin bacci ne ma ya ɗauke ta yau har ma aka shigo ɗakin ta bata sani ba. Rai a ɓace ta sauko, ta ɗauko tawul ta ɗaura, ta cire rigan ta jefar kan sofa, ta shige banɗaki ta watsa ruwa saboda ta samu jikinta ya sake mata akan baccin da ta yi. Bayan gama shiri ne duk yunwa ya cika mata ciki, ta tuno da breakfast ɗin da aka kawo mata ma bata yi ba. Ta kula da plate ɗin da yake wurin, ta ɗauki plate ɗin ta karɓo wani abinci a gun koko. Sama sama ta samu ta ci abincinta saboda jin jikinta da take ba daɗi. Abincin ma ta kasa wani abin nan. Ragowar ta ajiye har zuwa lokacin za ta kwanta ne ta ji kiran sallah azahar. Ta kalli agogo ta ga 2 saura. Dama ta yi alwala da ta je wanka, kuskure bakinta kawai ta yi ta zo ta yi sallah. Tana idar da sallah ta ci gaba da addu'anta. Bayan idar da addu'a ta jawo filo akan sallayan ta kwanta tana duba littattafanta, amma tana jin kamar jikinta ba zai bar ta ba. Haka ta ini babu daɗi a jikinta, sai da ta sha magani ta ɗan samu sauƙi. Wata har washe gari bata sake jin wani abu ba. Sai dai kuwa lokacin da suka dawo daga school baki ɗaya zazzaɓi ne yadda ya rufe ta, ko uniform bata iya cirewa ba ta kwanta. Mimi kuwa ta cire uniform ɗinta, ta watsa ruwa inda ta sa doguwar rigarta na kanti da kanta iya gwiwa, ta je ɗakin yayanta ya bata abinci ta ci. Bayan ta gama ne ya sa mata kallo. Nan Malika ta zo ta same su ta ce, "Maiman, wannan abar banga ta fito ba bare zancen ɗora mini girki, kuma ka ga dai ba yanzu ne dawowarsu ba, zamanta ne kawai ta." Yace, "Ki je zan taso ta, zan je na taso ta. Ni fa I can't wait anymore, yunwa nake ji sosai, kuma kamar mai lesson ɗinsu ya zo, lesson ɗinsu ya zo." Ta ce za ta zauna lesson kenan ko? Hannunta ya ja suka je yana mai faɗin, "Ai mai lesson ɗin nan ba zai samu zuwa yau ba, yayi tafiya." Taɓe baki ta ce, "Lesson ɗin ma na san ai ba komai take ganewa ba, don daga gani kunyar kifi ce da ita. Wannan yarinyar tana yin abin da take so, daga gani ba za ta wuce fawar ƙanwata Fa'iza ba wadda hakan ya kamata." Tsaki kawai ya ganin ko uniform bata cire ba ta yi kwanciyar ta tana bacci, ya ce, "Lallai yarinyar nan kina jin daɗin ki." Nan ya je domin tashinta ya daka mata mari. Cikin mugun ɓacin rai take kallon shi tare da cewar, "Wai me kake haka ne?" Ya ce, "Tambaya ta kike yi? Ki tashi ki je ki ɗora wa Malika girki." Ta ce, "Ni fa ba zan iya ba don bana jin daɗi, bana son rainin nan naki. Maza ki tashi ki je ki ɗora mata girki ko kuma na yi maganin ki." Cikin maraicewa ta ce, "Wallahi wallahi bana jin daɗi, ko tsayuwa da ƙyar nake iya yi." "To bara ki je, ko a kwance ne sai kin ɗora mata girki, stupid girl." Cikin muryar kuka ta ce, "Wai me yasa a rayuwarka baka da imani ne bare tausayi? Na gaya maka bana da lafiya, bana jin daɗi wallahi." Zuwa yayi ya kai hannu ya ɗago fuskanta yana kallon ta ya ce, "Shin kin manta da abin da na gaya miki? Dole ne ki bi abin da na ce, idan ba haka ba karatunki." Da mugun tsana take kallon shi ta ce a ranta, "Mugu kenan."
Za ka yi abin da duk ka ga dama, lokacin ka ne, nawa lokacin na zuwa, lokacin da zan raba ka da farin cikin ka baki ɗaya, don wallahi ba zan bar ka ba. Daga haka ta fita ta bar shi inda ta sauka daga wurin. Tana saukowa ta haɗu da Malika wacce ta sha gabanta take gaya mata maganganun banza. Tsaki kawai ta yi ta raba gefenta ta wuce. Da azama Malika ta yi niyyar fisgota, sai kawai ta hango mana a tafe. Ta yi saurin sakin gilas ɗin kofin da ke hannunta ya faɗi ya tarwatse. Ta duka tamkar za ta tsince gilas ɗin ne, sai dai inda ma ne iso ya tada ta yake faɗin, ya aka yi kofin ya faɗi ya fashe har kike ƙoƙarin sa hannunki? Da mamaki ta ce, wannan abar ce kawai ta biyo tana mini ta min muguwar bangaza ta wuce, har take faɗin wai zan gani. Ya ce, what, za ki gani? Wallahi. A fusace ya kama hanya zai tafi kicin, ta yi saurin shan gaban shi ta ce, no my man, kai haƙuri ka barta, ni yanzu bana son wani tashin hankali. Zan so na ji me take nufi da zaki gani. Come on my man, wannan abar ta me ta isa ta yi min a rayuwa? Shirme ne kawai take faɗi, kai ma ka sani, ka bar ta kawai. Tsaki ya ja ce, ya zamo dole ne maganin yarinyar nan saboda rainin da ya shiga tsakaninmu ya yi yawa. Don Allah ka share ta, zo mu tafi. Nan ta ja shi suka haura inda Malika ne ta kira cleaner aka kwashe glass ɗin nan. Ta kalli man tare da jawo hannunsa ta ɗora kan cikinta ta ce, my man, ni kan yaushe bebin mu zai fara motsi ne? Na faga wallahi. Murmushi yayi kawai mai nuna jin daɗi ya ce, sai ya kai wata 4 fa, wani 3 wani 4 yake fara motsi. Kallon shi tai za ta ce wani abu, wayar ta yi ƙara, ganin ƙawarta Fa'iza ce ta ce da Muhammad, ina zuwa, Umma ce mai kirana. Bata jira abin da zai ce ba ta haura. Tana shiga ɗaki ta ɗaga waya. Fa'iza ta ce, ya ake ciki ne, kin sha maganin ne? Ta ce, a'a, yanzu nake shirin sha dai, saboda so nake sai wannan abar ta gama min abinci maganin ya fara mini aiki, saboda zan fi so ina sa loma ɗaya ta biyu sai na fara ihu. Kafin a je asibiti na tabbatar da cikin ya gama zubewa, amma kuma ina tsoron azabar da zan sha kafin cikin ya zube. Fa'iza ta tsire da dariya ta ce, kin cika tsoro, azabar da kwata-kwata bata fi na minti nawa ba, yayin da ita kuma wancan matsiyaciyar kin raba ta da mijinki har abada. Ta ce, haka ne, dole yau ta rabu da shi. Bara ke dai na yi sauri na sha maganin kar ta je ta gama abincin ban sha ba. Ta ce, okay bye, sai mun haɗu a asibiti kenan. Nan ta kashe waya suna dariya. Ta ciro tablet ɗin nan da ke cikin jakarta ta sha, ta fito ta samu man a zaune inda ta bar shi sai waya yake. Tana zuwa ta zauna kusa da shi tare da zinginuwa a jikinsa, bai daina. Bata jima ba ya gama wayarsa. Rayyana da ƙyar ta kammala ta dafa indomie saboda wani baccin da take ji. Tana gamawa ta zuba indomie a plate ta fito, wacce tun lokacin da ta fito daga kicin man ke mata mugun kallo. Ta ƙariso gurin su, ya karɓi plate ɗin indomie da takaici, yayin da Rayyana bata damu ba ganin yadda ya karɓi plate ɗin nan ne ta yi ficewarta inda dai ta samu ta ganta kan gado. Rayyanar kuwa tana wucewa Malika ta kai hannu za ta karɓi plate ɗin domin ci, ta fara jin magani ya fara mata aiki a ciki. Man ya ce, da zafi, ba za ki bari ya sha iska ba tukun? Ta ce, my man, yunwa nake ji sosai, ba za ki ci da zafi haka ba kam. Nan gabanta ya shiga faɗuwa domin dai kar a ce sai abincin nan ya rage zafi za ta ci, in har sai ya rage ne asirinta zai iya tonuwa. Gadan-gadan ta fara jin maganin nan na mata aiki. Nan ta shagwabe mai ta ce, please my man, ka bar ni na ci da zafin nan, zan fi jin daɗin ta. Babu musu ya bata plate ɗin nan ta karɓa ta fara ci. Loma ɗaya, na biyu, na uku, a na huɗu ta ajiye plate ta riƙe cikin ta. Yi kallon ta da sauri ya kalli plate ɗin indomie, lafiya? Ni ma haka kawai na fara jin indomie ɗin nan na fara shiga cikina nake jin wani yanayi. Ya ce, what, menene a cikin indomie ɗin kenan? Bata ba shi amsa ba ta zame daga kan three nan da ƙarfi yayin da ta matse cikinta da hannunta. A take man ya ruɗe ya jawo ta jikinsa sai ihu take tana, wayyo cikina, my man, zan mutu, na shiga uku, ka taimaka min, ka taimaka min, zan mutu. Da sauri ya tashi zai ɗakin shi ya ɗauko ya samu mami a kwance ta yi bacci tana ƙoƙarin faɗuwa. Da sauri ya ɗauke ta ya maida ta gado, ya ɗauko magani da ruwa. Yana zuwa kuwa ya sa maganin nan a ciki saboda ganin yadda ta fara zubar jini ne. Babu wata wata ya ɗauke ta ya fita yana ƙwala wa direba kira, inda ya zo suka yi mota sai asibiti. Duk ƙoƙarinsa na ganin jinin nan ya daina zuba, amma abin ya ƙi. Bai yi nasarar ceto cikin da ke jikinta ba, cikin ya zube. Baƙin ciki bai bar shi ya ƙarisa kula da Malika ba. Wata dokta mace yasa ya baro asibiti ya zo gida a fusace, bai zame ko ina ba sai ɗakin Rayyana. Bel na hannun shi, cikin bacci ne ta fara jin saukar duka a jikinta to ko ina.
Cikin tsananin firgici da ihu ta tashi tana neman guduwa, sai binta yake yana ci gaba da dukanta ta ko'ina ba ji ba gani. Ta samu ta fice daga ɗakin a guje, biyo ta a guje, dukanta yake har suka sauko ƙasa. Nan suka yi kicibis da Umman Saliha da ta shigo gida da Nasir da ke biye da ita. Cikin kuka Rayyanan ta fisge daga hannun Man zaje gun Umman Saliha, kan ta ƙarisa ta zube a ƙasa saboda jirin da ya kwashe ta. Ga baki ɗaya jikinta ya yi kwanta alamun duka, yayin da Nasir ke yi wa Man wani mugun kallo na mamaki. Ƙala bai ce da su ba sai murtuƙe fuska da ya fita ya ja motarsa ya bar gida. Umman Saliha da mamaki ya cika ta, ta dubi Nasir. Shi ɗin ma kallonta yake. To Nasir, kamata mu kai ta kan kujerar nan. Nan ya taimaka suka kai ta kan tirisita, inda suka ɗauko ruwa a firji yayyafa mata ta buɗe ido, sai kawai ajiyar zuciya da take yi. Umman Saliha ta kira sunanta sau biyu amma bata iya amsawa ba. Nan ta kalli Nasir ta ce, mu je da ita asibiti, a kira doctor yanzu. Ya ce, a'a Umma, mu je asibiti tukunna, daga can mu je gidan inna, nan kaɗai zai fi. Na san Faiz zai iya zuwa can ya ci gaba da duba ta, wani abokinsa ne, babban likita ne. Umman Nasir ta ce, to me yasa za mu kai ta gidan inna? Ai hankalinta zai tashi, mu dai wuce da ita gidana, idan ya so kullum na riƙa zuwa ina duba ta. Nasir ya saurin cewa, a'a Umma, ba za mu maida ta gidan nan gida can ba, domin nan ma da matsala. Wannan rashin tausayi da cin zali, in muka bar ta a nan kuma akwai matsala. Ba zan iya barinta a wannan halin ba. Duk abin da ya kamata dole gidan innan ne za a yi. Wannan yarinya ko ma me ta masa bai kamata ya mata irin wannan duka ba. Za a iya wayan gari za ta iya neman taimako a yanayin da take ciki. Wannan duka na rashin imani da ya mata, ya kamata a ce kowane lokaci tana da mai kula da ita. Shi yasa gaskiya babu inda zan kai ta sai dai gidan inna. Na tabbatar inna za ta kula da ita. Umman Saliha ta sauke ajiyar zuciya ta ce, shikenan Nasir, ka kama ta mu je mu sata a mota. Bayan sun sata a mota suka nufi asibiti. Tafiya suke akan hanya, Umman Saliha tana nan a riƙe da Rayyana, sai kallonta take cike da tausayi, wadda banda numfashin da take babu abin da take. Umman Saliha ta nisa sannan ta ce da Nasir, mamaki nake, wani abu ne ta yi wa Muhammad da zai iya mata wannan duka haka? Nasir ya ce, na san babu abin da za ta masa wadda ya kai ga zai mata irin wannan duka na rashin imani. Kawai rashin imaninsa ne ya motsa. Kuma Umma, dama fa Rayyana da zaman haƙuri take a gidan, shi yasa nake so inna ta sani. Hakan zai iya sa mana ya daina ƙuntata mata, saboda inna idan ta ji tamkar abbansa ya ji ne. Abba kuma kai tsaye zai gyara masa zamansa, ba zai taɓa barin sa ya ci gaba da cutar da Rayyanat ba. Umma ta ce, lallai kan babu mukawa zai gyara masa zamansa. Daga haka ba su ƙara cewa komai ba sai Nasir da ya ciro wayarsa ya kira abokinsa ya gama waya da shi, inda ya juya akalar mota zuwa can canza hanya. Umma ta tambaye shi lafiya? Faiz ne na ce masa mu haɗu a can gidan inna saboda ya riga da ya baro asibiti, to hakan zai fi sauƙi. Amma dai hala inna za ta ga Rayyanat a halin nan kenan, me zai faru? Nasir bai ce komai ba dan nazarin da yake kenan. Yana so a ce ko da za ta ga Rayyana a cikin matsala sai dai ta ji kawai labarin abin da ya faru. Suna isa shi ɗin ma abokin nasa na isowa, dukansu suka shigo gidan, har Faiz ɗin wadda ga dukkan alama ya saba da shiga gidan dan alamu ya nuna ɗan gida ne. Ya shige ko ina shi ya buɗe wa Nasir ƙofa. Nasir da ke ɗauke da Rayyana da ya ajiye ta kan tirisita, abokin nasa ya fara duba ta saboda sun yi sallama har sun gaji ba a amsa ba. Bayan abokinsa ya yi gwaje-gwajensa ne akan Rayyana da ya nemi da a kai ta gado saboda za a mata ƙare ruwa. Ɗakin inna suka kai ta aka ɗaura mata ruwa. A lokacin inna ta shigo, wacce ga dukkan alama daga makota ta fito, riƙe take da ƙullin nono da fura a hannu. Tana ganin ɗakin ta kawai, tana shiga ɗakin ta suke fura da nono haɗi da Taslima, inda ta ruɗe take tambayar abin da ke faruwa da Rayyana. Nasir ne ya kwantar mata da hankali ya sanar da ita abin da ya faru. Kuka kawai take ta surfa wa Muhammad zagi ciki da waje. Ta ɗauko waya ta kira abban Muhammad domin ya zo ya ga ɗanyen aikin da Muhammad ya yi wa Rayyanat. Bata kai ga ida kiran nata ba ta ji abokin Nasir na cewa hakika an yi babban nasara, duk da irin dukan da ta sha, cikin da ke jikinta yana nan lafiya ƙalau bai fita ba. Da mamaki Nasir ya ce, juna biyu ne da ita? Tabbas tana ɗauke da juna biyu, don haka a kiyaye.
A riƙa bata kulawar da ya dace, insha Allahu za mu kula. Abinda Nasir ya faɗa kenan kan abokinsa ya rubuta magunguna ya bashi. Nasir ya mai da dubansa gun ummarsa da inna, waɗanda kallo ɗaya zaka musu kasan sun yi farin ciki da jin zancen doctor, musamman ma inna wadda kukanta ya koma dariya. Ya ce musu, "Zan je na siyo maganin nan na dawo." Inna ta ce, "To ɗan albarka, sai ka dawo. Kai kuma Hafizu, Allah sa ka gama da iyayenka lafiya. Wannan labari da na ji daga bakinka ya kore min baƙin cikin nan da nake ciki duka duka duka." Nan zan dakata, sai mun haɗu a littafi na gaba. Tare suke.